الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara sado mu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani, wata shawara nake da ita zuwa ga ɗaya daga cikin malama, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, kuma na yi imani zai ga wannan shawarar da zan bashi. Jama'a za su ƙaru, shi ma zai ƙaru. Akwai wani kilif ɗinsa da yake yawo, akwai wani kilif ɗinsa da yake yawo da na ji abin da ya faɗi a ciki. To nake da shawara da zan ba wa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Wato Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, mu da kuma mabiya da kuma sauran jama'a suna fahimtar abubuwa gaskiya, ko da ba a fito an bayyana ba, sukan ɗan fahimta. Alal haƙiƙa, ni a fahimta ta ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna shine ya zo ya yi magana, duk da cewa cikin maganganun nasa bai fito kai tsaye ba, kuma na san dalilin da yana shi fitowa kai tsaye, saboda yana tsoron zagi da cin mutunci. Hakan ma gaskiya ka yi ƙoƙari. Ya yi magana a kan littafin da Jamilu zai sa, yana tsoron zagi, shi yasa sai bai fito straight ya ga wa yaron nan gaskiya ba, amma ya ɗan yi abin da mai hankali zai gane cewa baya goyon bayan yaron. Mai hankali zai fahimci baya goyon bayan yaron. Kuma haka na ga wani rubutunsa da ya yi shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna na jinjinawa Dr. Jalo na cewa baya tsoron zagi gurin faɗin gaskiya. Tun da ka ga me shi har yakan kawo abu, to shi yana tsoron zagin, akwai alamar haka. Wannan postin ɗin da na ga yayi na jinjina wa Dr. Jalo, to sai na fahimci shi ɗin yana tsoron zagi. Sai kuma gashi ya fito lokacin da Jamilu zai sa wannan littafi, sai yayi yanda ka a zage shi, ya ɗan yi ishara ga cewa abin da yaron nan zai yi ba daidai ba ne. To lokacin da ya yi wannan abin, akwai yaran da suka fito suna posting ɗin wannan abin, suna yin abin da bai kamata ba. Yanzu sai Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yake so ya ɗan gamsar da su ko ya ɗan guje wa wannan zagin nasu da tashancin nasu, sai ya fito ya faɗi wata magana, ya fito ya faɗi wata magana. Zan sa muku maganar. Ya ce ai bai kamata a ringa sukan majalisin Dutsen Tanshi ba. Sannan kuma sai ya yi ayyukan da Dr. Idris ne ya yi, ya lissafo wa'annan ayyukan saboda wannan majalisin ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To wallahi na zaci kai tsaye abokinsa zai ba wa shawara, duk da cewa shi abokin nasa idan na san abokinsa ne, na zaci abokinsa zai ba wa shawara, duk da cewa shi ma abokin nasa fa Ramawa yayi, ramawa yayi, ya ramawa yayi. Shi ma yana ganin cewa tunda an wa malaminsa, to shi ma tsaya yayi. To kaga shi ramuwa yayi. To amma na zaci direct shi zai ba wa shawara. Sai nake ganin in ba wa shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna shawara. Gaskiya shawarar da zan ba Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ka fita harkan nan. Eh, ka fita harkan nan shine shawara ta gaskiya. Saboda kai ɗin kana tsoron ka a zage ka. Alamomi sun nuna haka. To in dai kana tsoron zagi, to kada ka sa baki dangane da abin da ya shafi wa'annan yaran. In dai ko zaka sa baki, zaka ringa kwambawa kwambaye ne. Saboda in kai za su zage ka, ko in ka ga alamar za su zage ka, to za ka zo ka faɗi wani abu wanda za ka faɗi ne don ka faranta musu. Kamar a fahimta ta shine wannan abin da ka yi. Ku bari in danna shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗi abin da zai faɗi, sannan kuma sai in sa shi abin da ɗan uwa ɗan malam ya yi. Wanda ni ba zan zargi ɗan malam ba, ba zan zarge shi ba, ni dai ba zan ba, amma in yayi ba zan zarge shi ba. In yayi ba zan zarge shi ba, amma ni ba zan ba. Kuma cewa ba zan yi ba, yana da hujjar ƙin yi. In kuma me shi zai ban shawara, zan ce zai nemi shawara ta kai, zan ce kai yayi. Amma ba zan yi challenging ɗin mutum ba in yayi. Kuɗan bari na zaci to da shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya tashi zai magana, na zaci cewa abokinsa zai ba wa shawara. Amma sai na ga ya kauce, sai na ga ya bi ta hanya. To wanda zan ɗan gaya masa cewa abin da yayi wannan hanyar da ya bi kuskure ce, ba abinta. Da a soki Dr. Idris da a soki majalisin, kowa zai ce gwara a soki majalisin. Kuma mu ne muke sukan majalisin, mu ne nan. Amma muka ce an ci amanar dakta. Saboda tunda dakta yake bai taɓa ayyana wani ya ce masa kafiri ba. Muka ce an ci amanarsa. Ai in za mu kalli majalisin, za mu kalle shi ne a matsayin mu kalli dakta. In ba dakta kuma ana yin abin da ya saba wa koyarwar dakta, mu ina ruwanmu da shi? Shi ai majalisin ina ruwanmu da shi? Kuma duk inda aka zauna aka ayyana wani aka ce masa kafiri, aka rasa wanda zai fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne, wallahi sai mun soki wajen ko ina ne. Shine maganar gaskiya. Abin da ya ba mu damu ba mu gamsu mu yi shi ba shine bawan Allah da ya rasu, kawai kai masa addu'a. Idan kuma wani wanda yake ɗalibinsa ya je yi wa wani wani abu, shi kuma ya ga cewa ba zai iya ramawa ba, ya zo har ya soki malaminsa, to yanzu in aka tashi zargi, shi ɗalibin da ya sa aka soki malaminsa da ya rasu, to shi ya kamata ka zarga. Shi ne magana gaskiya, shi ne magana adalci. Saboda in ba ka so a yi ma, kakkaiwa wani, shi ne ƙa'ida. In ba ka so a yi ma, kakkaiwa wani. Da haka yanzu zan ɗan sa bayanin ɗan malam wanda ya yi. Ni dai ba zan ba, kuma ba zan ba, ra'ayina ne, fahimta ta ce cewa ba zan ba. Amma in wani aka je aka yi wa malaminsa, ya fito shi ma ya kamo ya yi, to wannan kuma in ka tashi zargi, sai ka zargi wanda ya sa aka yi wa malaminsa. Shine magana gaskiya, shine magana adalci. Haka mu muke straight, ba ma haka haka. In ka san na haka nake, ni ba na haka haka, straight nake kawai. Wallahi in zan yi, zan yi, in kuma ba zan yi kawai ba zan ba, haka nake. Amma ni ba na haka haka. Allah wa dawran ni ba na yi, kawai ni straight nake kai tsaye. Dan sa ku ji bayanin da shi dan malam yayi. To wallahi na zaci cewa abin da zai bashi shawara kenan.
Yawa, amma me yasa kuka bar yaran ku yan jagaliya, yan ƙungiya?
Wannan shine abokin Malam Ibrahim
A ƙauye kuke su ɗauka, kowane bagidaje ya ɗauka ya karanta.
Dan malam.
Ya karantar da ɗalibansa. Me yasa kuka sa high Islamic yaran ku?
Ya dinga sakewa a kansu. Waddu waddu ko waddu law takfuruna kama kafaru fatakuna sawa waddu law tudhinu. Waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim. To amma abin mamaki shine ba ga wani abin da suka saba wa shari'a ya sako musu waɗannan ayoyin. Ya sako musu waɗannan ayoyin ne wato dan sun saba masa, dan sun zage sun ci mutuncinsa. Akar makalla, ka ji tsoron Allah. Ba ka cikin duniyar nan da irin barnan da suke yi? Ba ka Najeriya da irin barnan da suke yi? Me yasa tun lokacin ba sako musu da waddu waddu ɗin nan ba, sai yanzu kwanan nan da suka taba ka?
Kaga kenan malamin duk bannan da kaga yaron nan yana yi na Bauchi, wallahi malamin shi dora shi akai. Dan haka yana cikin man sanna fil islam sunnatan sayya, ya sunnanta a sunna a musulunci, ya sunnanta mana mummuna sunna. Da haka fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ba'da ila yawmil qiyamah. Har kiyama duk wanda ya aiki da irin wannan, ya rinka ganin cewa abin da ake ce ma kishin sunna, abin da ake ce ma tauhidi shine fitsara da rashin kunya da nuna kowa mutumin banza ne, kai kai ne na kirki. Ka ɗauko abin da wato ramatni bida'i a masu da'awa, shi yana nan kawai. Kowaye kai, duk darajar ka, duk kimaka, kana yin abu zai hito ya maka magana. Kana hito abu zai hito ya ba ne ya rashin kunya, ya fitsara. Su kuma matasa ƴan uwan shi mahaukata wa'inda ba a ba su tarbiyya ba, sai ka ji suna, "Eh, kaji malamin Allah, kaji malamin Allah." Shi kowa tsefewa yake yi, kowa caccaka yake yi. Ina rantse muku da Allah, wallahi tallahi, irin wa'innan malaman har abada wallahi ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Wallahi tallahi, ina rantse muku da Allah, duk irin wa'innan malaman wallahi ba za su taɓa haifar da abin nan ɗalibai na kirki ba, mutanen ƙwarai ba. Wallahi ƴan iskan gari fitsararru kadai za su riƙa haifar mana. Ta ya za a ce kai wai malami ne, amma shi kawai matashi ba, amma wane kaza kaza, wane kaza. Yanzu akwai wannan sakaran abin nan, sakaran yaron da aka tafi aka bashi. Na ce aka tafi aka bashi, malamin shi dora shi akan wannan shirman. Duk kuma haka za ka ta gani, haka za ka ta tafiya daga nan har abada. Dama magaji mashi lokacin shi ma haka ya ta yi kawai, kowa mutum banza ne sai shi shi kare. A lokacin muka yi ta kawo abubuwa nashi, muka yi ta kawo abubuwa nashi wanda ya abin wanda shi ma ya kauce duk abin da ya zargi malaman sunna akai. Shi malamin wannan mahaukacin na Kano, abin na Bauchi, shi ma sai da muka kawo irin wannan, exactly irin wannan abubuwan, babu wanda bai fada a ciki ba. Saboda ka'ida haka ka'ida Allah take: la tudhiri shamatata bi akhika almuslim ko li akhika almuslim fa yu'afiyahu Allah yabtalik. In dai zaka bayyana shamata, zaka bayyana dariyar keta da mugunta ga dan uwanka musulmi, kai ta aibanta shi, kana wulakanta shi, wallahi sai Allah ya warkar da shi, kai ya jarumce ka. Haka malamin shi ta bai ta wannan abubuwan, ya zo ya ta abin da tattaka su Malam Abdulwahab, yana cewa ba ahli sunna ba ne ba, wai saboda abin nan sun gaisa da abin nan da yan bid'a, yan bid'a sun kawo ziyara, ya zagi su shugaba abin nan Bala Lau da su Malam Kabir Gombe. Sai ga shi mun kawo bidiyo inda yan shi'a suka kawo masa ziyara a masallacinsa, abin da ba taɓa gani a mana ba. Sannan muka wannan bai shehu ba, mun kawo inda shi ya je wajen yan shi'a. Sannan an ce ai su Malam Abdulwahab sun ce abin nan yan ɗari ko yan uwanmu, sai muka kawo inda shi ya ce yan shi'a yan uwan shi. To Allah abun wasa ne? Ta yaya? Ai wannan ka'idar da suke cewa man ayyara akahu bi dhanbin ɗin nan lam yamut hatta ya'mala. Ai bayan da za ka aibata dan uwanka da abu sai ka fada a ciki. Ba wani abu in yayi magana, ai yan raraka ne, ai suna biye mai yan siyasa. Sai gashi rigimar shi da gwamnan Bauchi akan raraka ne, akan ya nemi a bashi gem village, fili da zai rinka sallar idi, aka hana shi. Dan me kai a tsokokun gurin ka iya dan baban yan mutanen ka yan kwarori zaka nemi a baka masallaci a hana ka, daga nan ka rinka gaba da gwamna? Sai ka ce su kuma yanzu Izala da girmanta da fadinta, ka ce ita ba ta da haƙƙin da za ta nemi abu a wajen gwamna. Ku gane lalacewa irin mutanen nan. Su kowanne cikin su a ɗaiɗaikun su yana da damar da zai je ya nemi alfarma a wajen gwamnati. Yanzu shi malamin shi abin da marigayi, Allah ya ji gaishe gafarta mai, yana da damar da zai je wajen Bala Muhammad, wajen Kauran Bauchi, tun kafin shi ma MA, zai ya je wajen su ya nemi alfarma ta fili da zai rinka sallar idi. Amma ita Izala yanzu ba ta da alfarmar da za ta je ta nemi fili na masallaci, ko kuma ta ce a zo a gina mata masallaci, ko ta ce za ta gina jami'a. Da Allah ka ji wannan lalacewa. Me ya bambanta wancan da wannan? Ai malaman ƙungiya suna campaign, suna raraka, suna campaign, sai ga shi kuma
Wato ku ɗan yi haƙuri gurin faɗin suna.
Wato wannan bayanin wani daga cikin 'yan uwa, ko ka ce malama kenan, wato Ismail Ibrahim, wanda ake masa laƙabi da ɗan malam. Wato wannan abokin Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ne. Eh, wallahi da zai yi magana ni na ɗauka da ya tashi nasiharsa ko shi Malam Ismail Ibrahim ɗan malam zai wa nasiha, shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna kenan. Sai na ji nasiharsa kuma faɗi yake ba daidai ba ne a ringa sukan majalisin. To dama ai mu kiman majalisin da muke kallo dakta ne, kuma iya ƙoƙarin da yake yi, shi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi yasa mu sai muka ce mu mun rufe magana a kansa. Akan dakta mun rufe. Fatan mu duk abin da yawa Allah, Allah ya karɓan masa. Fatan mu kenan kawai. Eh, shi mun rufe. Amma duk wajen da za a zauna a ayyana wani a ce masa arne, wallahi sai mun soki wannan wajen. Kuma ni ban ga wata ƙa'ida ta karatu wai da ta hana suka gurin da ake fitar da fikira ta khawarij ba, ni ban gani ba gaskiya. In kuma akwai ta, bisa girmamawa dan Allah, dan Allah, bisa girmamawa, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya fito ya yi magana a kai. Na san zai ji ni, wallahi na san zai ji. In ka bibiya ma yana ƙasa ma yana sauraro. Mu duk wajen da marigayi, Allah ya masa rahama, Dr. Idris bai taɓa yin abu ba kuma ya ce ba sunna ba ne, sai bayan ba ransa sannan a zo a yi wannan abin, wallahi sai mun soki wannan abu. Kuma ba ƙa'ida da ta haramta mana sukan wannan wajen. Abin ma da zaka iya cewa shine ka bawa ƙila ko abokinka shawara, shi ma kuma taɓo shi akai. Da nasihar da ya kamata ka yi shine waɗanda suke janyowa har ake cin mutuncin Dr. Idris, ko ake bayani nan, ba zan ce ma cin mutunci ba, ko ake bayani na kan wani abu sannan ya rasu, sai ka ce to su ji tsoron Allah, su so shi so na gaskiya, su bar shi ya huta kawai. Shawarar da ya kamata ka ba su kenan. Amma matuƙar baka hana su su zagi malaman wa'insu ba, to bai kamata kuma ka fito kai ka ce zaka ba da shawara ka ce kada a yi magana a kai ba. In kai haka gaskiya ba a yi adalci ba. Shine magana gaskiya. Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, wannan shawarar kenan. Ni kawai abin da na fahimce ka shine yaran nan ka san ba su da tarbiyya, maganar gaskiya. Kana tsoro ka faɗi magana ta ɗaya haka, ita ma ba straight ba, dan da ka tashi ai jingina wa kanka kai, ka ce kai dai almusannaf, kai dai baka kai ba bisa wannan ka'idar. To ka kamata ka fito ka gaya wa al'umma Jamilu ya kai. To amma nema uzuri, tsoron zagi kake, tsoron tashanci kake. Da haka mu ka ban mu kawai, mu za mu iya yi, mu daidai muke da su, wallahi za mu saita su. Eh, ka koma gefe kawai, tsoro kake kasi ma tashanci. Shine yanzu bayan ka faɗi wannan abin da kaga sun fara fitowa, shine sai ka zo kuma da wata kalma, kuma kalman ma ga inda ya kamata ma ka jefa ta, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, sai ka ƙi ka jefa ta wajen. Shine kuma wai yanzu sai kake magana akan a daina sukan majalisin. To mu duk wajen da aka ayyana wani ba bisa ƙa'ida ba, aka ce masa kafiri saboda yayi kafirci ba ƙa'ida kawai akan kujera, wallahi sai mun soke shi. Kuma wannan kai wajibi ne ma a soki wajen, wajibi ne, ba wai ra'ayi ba ne, wajibi ne. Dan mutukar kaga an kawo saɓanin sunna, kana zaune a wajen, kai baka tsawatar ba, kai baka hana ba, to ka yadda kenan duk ƴan wajen haka kuke. Shine ka'idar karatu. La sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Ba a shiru gurin da aka faɗi ba daidai ba, kai shiru ba a yi.
Lakin sukuta, sai dai wannan shirun ma da kai in an yi ba daidai ba, a cewa wani kafiri ba bisa ka'ida ba, ka yi shiru. Fi ma'aradil hajati, lokacin da ake da buƙatar ka fito ka ce ba daidai ba ne, shi wannan shirin naka bayanun, bayani ne kake yi cewa abin da aka yi daidai ne. To wallahi duk inda aka yi aqidar khawarijanci sai mun soki wajen mun ce ba daidai ba ne, sai mun soka mun ce in kai kana tsoron su zage ka, mu ka ban mu. Eh, mu ka ban mu, mu ne daidai da su, kuma wallahi za su saitu. Ai tun kana yi ne kana hawa sama ana ganin duwawunka, haka za mu te musu ai. Wallahi sai duk mai hankali ya gane cewa abin da ake ba karatu ba ne, kuma abin da ake ba sunna ba ne. Duk mai hankali sai ya gane. Mu ka ban mu. Shi yasa wannan shawara ce dan Allah. Wallahi na fahimce ka, na fahimce ka tsaf, tsoron zagi kake, na fahimce ka, tsoron cin mutunci kake, na gane ka sarai. Shi yasa wallahi kuma ni ban zarge ka ba, ka yi gaskiya, dan duk yanda kake ɗin nan wallahi sai sun ci mutuncinka. In dai zaka ce musu ba daidai ba ne abin da suka, wallahi sai sun zage ka, sai sun ma rashin tarbiyya. Ni ban zarge ka ba, amma da Allah ka cire hannunka. Kada a zo a yi abu na khawarij kai kai shiru, wani ya fito ya yi suka, sa'annan kuma ka ringa ɗan kamar cin dunduniyarsa ko kana ɗan tsikara. Wannan kuma bai kamata ba. Kamata yi kai ma ka fito ka nuna kaza, ka ce an ci amanar Dr. Idris. Yawwa, ka zarge su saboda a gaban su akai. La sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. A gaban su akai, ba wanda ya ɗaga hannu ya ce wa wannan wanda ya ambaci ya ayyana wani ya ce masa kafir, ya ce bai yi daidai ba, ba wanda ya faɗi. Da haka kenan gaba ɗaya wajen fahimtar su kenan, kuma ba wanda ya kafa kyamara. Eh, ba wanda ya kafa kyamara ya masa raddi ya ce ya saba wa sunna, ya ce ba daidai ba, babu. Mu ne muka fito muka yi. In kuma ka ji wani ya fito, to ya fito ne bayan mun fito. In kuma akwai wani wanda ya fara yi, sai a kawo. Eh, da haka dole mu soka. Wannan shine gaskiyar magana. Eh, as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun, shine ka'idar karatu. In a majalisi aka yi ba daidai ba, to wajibi ne a yi magana. Idan aka yi shiru kuma ikirari ake, ana tabbatar da abin. In muka yi shiru, wala sai sun mayar da da'awar sunnar haka. Yanzu akwai yara jahilai wanda ko hanyar makaranta islamiyya ma ba su sani ba, suna nan sun cika TikTok, sai su sa hoton kan jaki, sai su ɗora Shehu Ibrahim, sai su sa wannan ɗin mama, rigan mama, sai su sa masa, su ta zagin 'yan ɗariƙo, su ta ashariya, sun fusata ɗan ɗariƙa tun kafin ya hauro. Wai yanda suke tsayar da hujja, idan mai shi ya hauro sai a ce ka yarda da abu kaza, in ya ce ya yarda sai a ce to shi kafiri ne. An riga an fusata shi fa, an riga an masa allura, saboda an yi tashanci, an yi tashanci tun yana ƙasa, an zagi shehu, an ci mutuncin shehu, an yi ashariya, an yi duk wata alfasha, wata kaba'ira an yi, an ajiye ta akan shehun nan. To da Allah in ya hauro, ta yaya ba zai ce ya yadda da abin da kake cewa kana tuhumar shehun ba? Dole ya ce ya yadda, to sai su ce kai kafiri ne. Shi yasa shawara da zan baka kenan, wallahi na fahimci kana tsoron su zage ka. To dan Allah kada ka zo kai mana allafu wa dauran. Eh, magana gaskiya ka ban mu kawai kai shiru, ba a ce komai sai ka yi magana ba. Eh, wallahi na zaci maganar da za ka yi, na zaci abokin Malam Ismail Ibrahim dan malam zaka ba wa shawara, kuma shi ma ba shi ya kamata kai wa ba, yaran da suke zuwa suke taɓa masa shi ma nasa. To su ya kamata ka ce in dai suna son wannan malamin so na tsakaninsu da Allah, so na gaskiya, ka ce su daina zagan masa malamansa shi ma. Ka ce su daina zagan masa malamansa. Wannan shine adalci kuma shine gaskiya. Kaka tsaya kana haka haka.
Wai ko tsoron wani ɗan tasha kai ya kafe ka ko kai ya zage ka, wannan duk gishirin da'awa kenan ai. Gishirin da'awa kenan. Amma mu dai mun ƙara faɗi. Duk inda muka ga ana nema a ɓata da'awar sunna, wallahi so Allah sai mun soki wajen. Ko gurin waye, wallahi sai mun soka. Kawai dai mu in bawan Allah malamin sunna da muka san malamin sunna ne, in tasa ta ƙare ya koma zuwa ga Allah, fatan mu da shi mu yi masa addu'a. Kurakuransa Allah ya gafarta masa. Wannan kuma ni na zaɓa, ra'ayina ne. Ba in koma gefe ina ɗaukowa ba, in zan ɗauko zan iya ɗaukowa. Kuma duk wanda na ɗauko, na rantse da Allah, ba wai alfahari nake ba, ba ina nuna na isa ba. Wallahi duk abin da na ɗauko sai dai ka kalla. Wallahi ba dai kai karatu ba. In kuma ba ka kalla ba, sai dai kai zagi, sai dai kai tashanci, sai dai kai rashin tarbiyya, amma ba dai ka warware ba. To wannan ra'ayi na ne, ni na zaɓa, na ce na kulle wannan ƙofa. Eh, wannan akan shakhsiyar dakta kenan, akan abin da dakta yayi kenan. Eh, shi tasa ta ƙare, sai dai in masa addu'a. Wannan ra'ayina ne. Amma ɗan malam ma, Malam Ismail, na san shi kake rara gefe, shi kake so ka wannan, amma kana ta rara gefe. Shi ma ɗin sai dai ka bashi a babin shawara, sai dai ka bashi a babin shawara. Eh, amma ba ka tuhume shi ba. Eh, kamata yayi su ɗin ka ce in masoyansa ne na gaskiya da Allah, kamata yayi su daina zagi, su daina tashanci ga waɗansu malaman, saboda su ma suna da ɗalibai. In aka tashi to za su janyo wa wanda yake shi kuma malamin su ne. Kaga kuma ba daidai ba ne. Bawan Allah ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Eh, ba daidai ba ne wannan. Bawan Allah ya rasu ya koma zuwa ga Allah, a ce an zo ana ɗauko abubuwansa, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina ganin zan tashi, ku ɗan yi haƙuri dan wannan ɗina ma.